Shin ta yaya zan fanshi kaina ga wadda zuciyata take so?
BBC Hausa, tashar Hausa, muna tare da ke. Tashar BBC Hausa tasha ce mai ilmantarwa da faɗakarwa. Kuna yi ko da yaushe. A sunana Sammani AA, mawaƙi kuma jarumi a masana'antar Kannywood. Na tsinci kaina a sana'ar waƙa a shekara ta 2009. Sanadiyar na ga ita ce hanya mafi sauƙi da zan iya aika saƙo na ya je faɗin duniya ko ina ya kewaya ta wannan hanyar ce, shi yasa sai na yi sha'awar na rinƙa yin wannan.
Ƙololuwar mukami na kai ki kwanta ki ta da kai, hamshaki a cikin mata wallahi ba yake.
Daga lokacin da na fara kawo yanzu na yi waƙoƙi da yawa waɗanda ba zan iya lissafa adadinsu ba. Waƙar da na fi so, Hassana ta ce, waƙar da muka yi tare da Nura M Inuwa. Yadda karin yake na waƙar shine: Hassana ta ce ni wallahi Husaina ta ce, komai nasu guda san ba ma iya yin bambanci. A gari na Kano tabbas na ga abin mamaki. To dai haka waƙan take. Wato waƙar da muka yi da Nura M Inuwa, a dalilin da ya ja hankali na shine mutane daban-daban suna ta waƙoƙin soyayya a time ɗin. Sai na gani me zan yi ne in karkato da hankulan mutane su zo su saurari amona. Sai kawai na ƙirƙiro wani labari, mata ne guda biyu, Hassana da Usaina tagwaye. Kawai sai na ƙirƙiro wannan labarin wanda dama an taɓa bani shi, sai na daɗa mai wa'insu abubuwa. Sai kawai na yi waƙar, kuma alhamdulillah sai mutane suka karɓi waƙan ta kewaye inda ban zato ba, har ma sanadiyan waƙar yasa ko magana nake yi mutane suna iya gane cewa ni ne Sammani AA. Babban ƙalubalen da na fuskanta ko nake fuskanta shine sabida ina waƙa, waɗansu mutane daban-daban idan kamar ko kana son 'yarsu da niyan za ka aure ta ko wani abu, sai su kawo ma wani ƙalubale saboda kana yin waƙa, ai ta bijiro ma da waɗansu abubuwa daban-daban na nufin kamar kai ba wani mutum ne nagartacce ba da za a iya baka auren yarinya. Irin wannan abin an yi min shi a kai da irin cin zarafi da cin mutunci. Abin ya ɓata min rai har yau ina tunani, kuma na san sanadiyar waƙa da nake yi shine dalilin da ya jawo aka yi min irin wannan akan wata yarinya da muke tare da ita. Babban mutumin da wato nake koyi da shi sanadiyar waƙoƙinsa na daɗa samun ƙarfin gwiwa a waƙa shine Nura M Inuwa. Saboda gaskiya muryansa tana burge ni, salonsa yana burge ni, tunaninsa da irin fasaharsa tana burge ni. A cikin waƙoƙinsa ba za ka ji batsa ko wata kalma mara daɗi ba. Dole ko waƙar soyayya ce za ka ji akwai abin da za ka fahimta kuma akwai abin da za ka ɗauka darasi a kanka. To wannan shine dalilin da ya sa. Shawarar da zan ba wa matasan mawaƙa ita ce lalle su ci gaba da zage dantse wajen yin ƙirƙirar waƙa ta zama salonsu ne ba salon wani ba, kuma sannan su samar mata da aiki mai kyau wanda duk wanda ya ji aikin ya tabbatar da yes, an tsaya an ɓata lokaci a kansa, ba wai a yi aiki na hanzari ba. Wannan yana daɗa waƙa ta yi ƙwari, ta yi quality, ya zama tana ko'ina ta kewaya saboda daɗinta. Wannan ita ce shawarar, kuma a yi haƙuri da juriya, domin kowane irin al'amari na rayuwa sai an yi juriya, an yi haƙuri sannan za a kai gaci.